الحمد لله الذي رفع بالعلم أقدارا وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 25 ga watan Shawwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu shekara 2026, a wannan masallaci na kulawa da ɗaya daga cikin tunawa da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu wa tasawuf ardun wa naqd, wanda wannan shine majalisi na 65 wanda suke da littafi a hannunsu. Sannan kuma a duba shafi na 229. Amma kamun shafi na 229 za ku ga a shafi 225 cewa albabu salisu, babi na uku, al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf, wa fihi faslani: الفصل الأول وحدة المنشأة، الفصل الثاني وحدة المناهج التعليمية والتربوية. Sannan idan ya dawo alfasl al-awwal, fasali na farko, wuhidatul mansha'a. Idan an ce kalmar wuhidatul mansha'a, abin da take nufi shine suka ce tushiru umuman, wannan kalmar tana nufi gaba ɗaya ila al-asl wahidi, zuwa ga asali ƙwaya ɗaya, aw al-masdar al-mushtarak li shay'in ma, ko kuma tushen da ababen da suka yi musharaka tushe ɗaya ga kowane irin abu. Wa fihi, a cikinsa akwai salasatu mabahisa, bincike uku. Al-mabhasul awwal awail sufiyya, farkon sufaye. Al-mabhasus sani a alamus sufiyya, manya-manyan malaman sufaye, wa alaqatuhum bit tashayyu wa bishi'ati wat tashayyu, da alaƙar su da shi'a da shi'anci. Al-mabhasus salisu ash-shi'atu wa alaqatuhum bit tasawuf, ‘yan shi'a da alaƙarsu da sufanci, wanda yasbiquhu tamhidun fi ta'rif bi arba'atin, zai gabace shi shimfiɗa da ababe guda huɗu, min a'immati isnai ashara, wato min a'immati shi'ati isnai ashara almaz'umina alladhina tadda'i alfirqatani, wanda ake rayawa, wanda ɓangarorin guda biyu suke da'awa kadiban wazuran intisabuhum ilaihim, jingina su zuwa gare su. Babu wani ɗan shi'a da zaka gani da baƙin rawani face wannan baƙin rawanin yana nuna maka cewa shi jikan annabi ne. Ko a Najeriya kaga ɗan shi'a da baƙin rawani, in dai ba watakila munasabar Ashura ba ne, in kaga baƙin rawani yake sawa kullum, to wannan baƙin rawanin yana nuna cewa shi jikan annabi ne. Saboda haka mun sha faɗa, ba wai ba a samu ba ne, ana samu. Na faɗa na ce wannan zuwan umarar da na yi a unguwar da na zauna, da yake na bar, ni ban zauna a hotel ba, akwai inda na koma ina zaunawa. Akwai lokutan da za a zo yin sallah sau biyu a unguwar babu limami, sai a sani cewa in yi limanci. A unguwar akwai waɗanda bincike tabbatar da cewa sharifai ne. Wannan na ce rasmiyan a gwamnatance haka yake, gwamnati ta san da su, silsilar su tun daga farko har zuwa kansu ta tike suna da alaƙa da annabi, gwamnati tana sane da wannan. Wannan ya sa ma ya zamanto suna da albashi.
don kula da su, kasancewa suna da alaƙa da gidan annabta. Amma ka za su zo su yi sallah a masallaci su fita, in ba an faɗa maka an ce suna da alaƙa da gidan annabta ba, ba za ka sani. Dan ba wani abu da za ka ga ana yi na ɗaukan haƙƙin Allah ko rububi ko shafa jikinsu dan sunan cewa ana wani abu. A'a, lalala. Kenan kaga Saudiya yanzu haka rasmiyan a gwamnatance akwai waɗanda an san suna da alaƙa da wannan nasabar. Ka lura? Amma za ka ga cewa ko an sani a can inda tushen abin ake, ba wanda ake ribibi a kan shi da sunan cewa saboda ya fito yana da alaƙa da wannan gidan. Sannan da wuya ka ga Ahlus sunna kullun tuciyarsa shine wane jikan annabi, da wuya. Amma za ga su wannan abin shine tuciyarsu. Wa akhdhahum anhum usul bid'ihim, da kuma karɓan usul na bid'a su dangane da su. Malam ya ce al-mabhasul awwal, bincike na farko, awail sufiya, farkon sufaye. Tabayyana, ya bayyana, mimma sabaka, daga cikin abin da ya gabata, annahu lam yakun fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama tashayyu'un, bai tabbata ba a zamanin annabi akwai wani abu shi'anci wala tasawufin ko sufanci, tare da cewa su suna yin ƙarya wai shi'anci wai tun annabi na dare aka kafa shi. Wannan wallahi kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wa anna tashayyu'a, kuma lallai shi'anci, sabaqa at-tasawuf, ya gabaci sufanci, ko da ta fuskar ma'anar kalmomin ne a tarihi, fi nash'atihi, wajen tasowarsa, wa zuhurihi, da bayyanarsa, ala yad ibn Saba'i al-Yahudi, akan hannun wani mutum bai Yahudi da ake kiran shi Abdullahi bin Saba'i. In kana bibiyar littattafan Shi'a mutaakhiruna da suka zo daga baya, a lokacin da Naubakti ya rubuta littafi, ya rasu a ƙarni na uku, ya tabbatar da cewa akwai shaksiya wani mutum Abdullahi bin Saba'i. To za ka ga daga cikin abin da in Shi'a suke ta ƙoƙarin sai sun kore cewa ƙarya ne, ba ma wani mutum Abdullahi bin Saba'i, ba a taɓa yin sa ba, kurafa ne, ƙirƙirarsa kawai aka yi. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Akwai wani mutum da aka yi sunansa Abdullahi bin Saba'i. Kuma ɗaya daga cikin dalilin da ya sa za mu ga cewa har gobe har jibi ana yaƙar addinin Musulunci ta wannan hanyar shine idan an ga ba za a iya gaba da gaba da addini ba, to sai a ƙirƙiri wasu mutane su shigo addinin don su yamatsa addinin, kamar yadda ta bayyana ga kowa a duniya. An ƙirƙiri wasu mutane sun shigo da sunan kowane irin nau'in suna, da sunan jihadi, tunda ayoyin da suka zo cikin Ƙur'ani, duk yadda zamani zai juya, kana musulmi ba zai yiwu ba ka ce jihadi ƙarya ne. To amma shin jihadin kowane iri, irin wannan hayaniyar Musulunci zai karɓe ta a matsayin jihadi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Musulmi ya fito ya ce babu jihadi ko ayoyin jihadi ƙarya ne, kamar ƙaryata Ƙur'ani, dan ba za su ƙirgu ba, suna da yawa. To sannan yanzu kwanan nan na sha faɗa na ci haka kawai aka samu wani mutum ana ce masa Abu Hafsa As-Suri Al-Mujahid, ya zo Libya ya kafa masallaci da santa, mutane suka amintu da shi, suka gamsu da shi, ya haddace Ƙur'ani, ya iya Larabci, ya zo ya kafa ƙungiya ta jihadi a Libya, tana daga cikin ƙungiyoyi mafi zubar da jini. Sai gashi ya zo zai shige wata rana ta Misra, suka kama shi, ana matsa bincike akan shi, sai suka gane asali ashe ba Yahude ne, mutumin Isra'ila, ya zo Masar ya karatu, ya haddace Ƙur'ani, ya Larabci, daga nan ya gangara ya shiga Libya ya kafa ƙungiyar jihadi. Ga wannan tuta ta la ilaha illallah a bayan shi, ga rawani yayi, ga gemu ya aji, yana wakiltar Musulunci, amma kuma sai ta zo ta bayyana daga baciya ba musulmi ba ne. Wanda ba wanda ya isa ya musa a Najeriya maganar Boko Haram, ai kowa ya san akwai masu hannu a cikinta daga waje. To yadda kaga suna yi wannan abin da idan kake gani a zamani, to haka tun wancan lokacin suka yi. Saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an riga an gama karanta su lokacin, an gane cewa Yin gaba da gaba da su to bai ma yiwa. To da aka gane cewa yin gaba da gaba da su bai yiwa, to yanzu tun da gaba da gaba da su bai yiwa, me abin yi? Sai aka ce ba yadda za a yi a iya rusa addinin, dole sai an ƙirƙiri wasu mutane sun shigo ciki da sunan addinin wanda za su kawo ma addinin matsala. Kuma babu wani wanda zai zagi addinin Musulunci face sai ka samu Shi'a ce suka buɗe min ƙofa wajen zagin Musulunci. Bari ba ku misali daga cikin misalai. Shi wannan Bayahudan alhaƙidi wanda yake da hiƙidi akan addinin Musulunci, alladhin dassa fi sufufi shi'ati Ali wa atba'ihi, wanda ya zo ya dasa guba a cikin sufuf, sahu na mabiya Sayyidina Ali, wa atba'ihi, da waɗanda suka goyon bayan sa, muzhiran, yana mai bayyanar da ma yamiluna ilaihi, abinda suka karkata zuwa gare shi, min hubbi alil baiti, alil baitin nabi, na san ahlul baiti. Kaga san ahlul baiti ai abu ne da yake da asali, babu musulmin da ke musu akan wannan. Wa taqdirihim, da kuma kaddara su. Wa mubtinan afkarahu, ya ɓoye tunaninsa, wa sumumahu, da gubarsa, allati kana yabussuha, wanda yake yada ta, baina al-fatarati wal ukra, daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin, hatta tamakkana huwa wa junuduhu, har sai da ya samu dama shi da rundunar sa, min al-mail, na karkata, bit tashayyu'i bi shi'ati wa tashayyu min ma'anahu al-lugawi, da Shi'a da Shi'anci da ma'anarsa ta luga al-basit, mai sauƙin, ilal ma'ana al-istilahi al-munhari, zuwa ga ma'ana ta istilahi. A nan gurin mun ba da misali na ce idan wani ɗan Shi'a ya zo zai rena maka wayo, in ya ce maka ai in Shi'a sun ruwaito hadisai, akwai hadisansu a cikin kutubus sunan. Ai nan na karanto muku cewa hadisin Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Usman ɗan aljanna ne. Sai muka ce waye ruwaito shi? Sai muka ce ɗan Shi'a ne ya ruwaito shi ko? To sai kai muƙaranan aƙidan su ‘yan Shi'an da aka ce ana karɓar ruwayar su. Asali akwai ma'ana ta luga, sannan ma'ana ta biyu, su a gurinsu suna da itikadin cewa Sayyidina Ali ya fi Abubakar ne, amma ba sa da itikadin Abubakar da Umar da Usman mutanen banza ne. Ba su da wannan aƙida. Sannan duk waɗannan aƙidun na cewa Ƙur'ani kaza ne da kaza da kaza, ba su da shi. To yanzu bari mu ba da misali daga cikin misalai, ku ji wannan rafidin.
In muka tsine wa Abubakar, sai wani ya ji kamar sama za ta kece, bai san kawai bayan zaye ba ne. Dama munafukai aka baku a matsayin na ƙwarai.
Kaji, in muka tsinewa Abubakar da Umar, sai wani da kamar sama za ta kece. Wai ba ku san banzaye ba ne, dama aka ba ku, aka ce muku mutanen kirki ne. Wannan dacin ana faɗa da Larabcin da sai mun yi fassara mutum zai gane me aka faɗa. Dan da Larabcin akwai waɗannan la tu'addu wa la tusa. Don za ka zo ka samu waɗanda su ba za su yi taƙiyya ba a inda suke rayuwa, don suna ganin dalilin taƙiyyar babu. Bari dawo da shi farko.
In muka tsine wa Abubakar, sai wani ya ji kamar sama za ta kece, bai san kawai bayan zaye ba ne. Dama munafukai aka baku a matsayin na ƙwarai. Na kirkin suna nan, radiyallahu anhum. A in ka yarda da Abubakar, ai imanin kana da gyara. A to shi kenan, haka ya kamata ya zama matsayinka na kashe in riƙa. Haka Fatima ta mutu tana gaba da shi, ka bar duniya tana gaba da shi. Za ku tashi ran kiyama, Fatima Allah zai tambaye ta gabanta da Abubakar, za ta bayani, kai ma sai ka yi bayani. In
Kaji abin da yake faɗa. Wannan fa ita ce ɗaya daga cikin aƙidun mutanen nan. Sau da har yanzu kun san akwai wasu masu taƙiyya a cikinsu suna musawa cewa ba sa zagin sahabbai. To wannan kalmar da suke faɗa, in baka gane ma'anarta ba, abin da su suke nufi, waɗanda su suka yadda sahabbai ne mutanen kirki ba sa zagin su. Amma asalin Abubakar da Umar da Usman ai ba su ma yadda sahabbai ba ne mutanen kirki, ballantana haka yi musu ilzami cewa ba sa zagin su. Shine ma'anar da suke nufi. Saboda haka in ka ji ɗan Shi'a na ce maka ba sa zagin sahabbai, yana nufin su waɗanda suka yadda su ne sahabbai mutanen kirki ba sa zagin su.
Amma kai wanda ka ɗauka sahabi ne mutumin kirki, shi bai ma yarda cewa mutumin kirki ba ne, ballantana ka lizumta mai cewa bai zagi wannan mutum. Bar mu
Da Allah zai kai in Allah yarda. Allah ba azalimi ba ne. Fatima ba ta barin duniya tana gaba da Abubakar.
Kun ga maganin cewa na Fatima ta rasu ba ta gaba da tana wannan matsalar, na yi martani akan tagurare da dama da ma'anan meye ma'anan idraji ne na maganan al-Imam Az-Zuhri cewa bata sake mai magana ba akan maganan gonan da ta zo ta tambaye shi ne. Daga nan ta rasu bata sake wa sai na Abubakar magana ba, shine abin da take nufi. Sannan na kawo cikin Usulul Kafi a munasabobi da dama, nace duk abin da suka tuhumci na Fatima da shi, shi kuma Abbas baban Annabi yana da wannan tuhumar akan Nana Fatima. Ta zo wajen sai na Abakar bai bata ba, ya ce ba a gadan annabawa. Ita kuma baban Annabi Abbas, ita ma akwai abin da aka bari a hannunta, ya je nema ta ce ba a gadan Annabi. Hujjar ta na ƙin ba baban Annabi Abbas shine hujjar Abubakar na ƙin bata. An fahimta yi? Amma ba wani ahli sunna da ya taɓa fitowa ya ce Nana Fatima ta yi zalunci baban Annabi dan an bar dukiyar gadon da ya kamata baban Annabi Abbas ya gada ta hana shi. Ba wanda ya taɓa faɗa wannan magana. To wannan ɗaya daga ciki kenan. Na biyu, wasu maganganun ba zan
An ga Abubakar da Umar a jahannama. Umar ai akwai dalilan ɗan wuta ne, Abubakar akwai gujin ɗan wuta ne. Amma wa'ina yan wuta ne, sun zalunci Fatima Zahra salamu da iyalan gidan Annabi.
Kun ga an ga dalilan da ke nuna cewa Abubakar da Umar ‘yan wuta ne, eh, kuma sun zaluncewa na Fatima. Haka suke magana. Bari mu ji.
Eh, da nace mu aduwullahi ne ko menene?
Da kace yana jahannama.
Eh, yana jahannama, yana ina to.
To misali idan mutum ya yi abin da na yan wuta ne kawai za a iya cewa yana wuta.
Eh, ba ga nan ba, irin su Fir'auna da sauransu, duk irin wa'annan bai suna wuta ta barzakhu, dukkan suna jahannama. Sai riwayoyi daga imamai da suka nuna suna jahannama, ba da kai kawai ne gaza.
Ai da akwai mutane da suke cewa wai kayi wa Allah gaggawa.
A bai ma Allah gaggawa ba, ka je ka nemi littafin da ake kira Jaza'u A'da'u Zahara fi Dari Dunya na Al-Bakhrani. Ai kana tambaya kana ina baka ansa. Eh, ka je ka ku nemi wannan littafin ku gani, akwai riwayoyin ma'asumun waɗanda ke nuna an ga Abubakar da Umar a jahannama, da irin su Mu'az bin Jabal, da duk irin su Muawiya, duk akwai riwayoyi, ba gaggawa bane.
A misali ai da za ka ga mutane idan wani ya faɗa, misali ya faɗa wani gaskiya wai ya yi wa Allah.
In to irin wannan yalla misali baka da wani dalili ne qat'i shar'i ke nuna wannan dan wuta ne, amma Umar ai akwai dalilan dan wuta ne, Abubakar akwai gujin dan wuta ne, shikenan khalas. Yalla kai kana magana wani dan garin ku ne ko dan ba kasu ko wani abu ya kama da wannan, da gaske ne wannan wani sha'ani ne na bawa da Allah shi to sha'anin shi.
To kun ji kaɗan daga ci. Yanzu dan Allah in ba ahli sunna sun rena ma kansu wayo ba, wanda dan Allah wanda bai yarda da musuluncin Abubakar da Umar, dan Allah yaushe zai yarda da musuluncin? Sai in ka yarda da gasken, imma dai Abubakar nagartarka da imaninka ya fi nashi, shi yasa shi ya tabbata a mutumin banza, kai ka tabbata a mutumin kirki. In ko ya tabbata imanin Abubakar da nagartar shi ta fi taka, to ka gane duk mutumin da bai yarda da musuluncin Abubakar da Umar ba, na rantsi da Allah ba zai yarda da musuluncin ka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Eh, an fahimta yi. To wannan yana daga cikin ababen da mutanen nan suke faɗa. Barin kunna na ƙarshe mu tsallake mu ci gaba da karatu, ku ji abin da yake faɗa.
Yau rana ne ko gobe rana ce ta washe gare wallahi, ranar da aka kashe maƙiyin Allah Umar bin Khattab da hannuwa masu daraja na Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara ma hannayensa daraja da alfarma. Zuruf ya sa kwana 2 bana akan mimbari, amma kasantuwar sha'ani ne na rafidanci wanda kuma manabir a yanzu kaɗan ke iya tunatar da muminai irin wannan ranan.
Ya sa na yunƙura hatman domin mu da wannan amana ilahiya, mu faɗa wa muminai haƙƙin da yake rataye akan su a wannan rana ɗin. Ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal shine rana na Idi ta biyu ko kuma Yawmul Afiya, ana kiranta ranar lafiya, ana kiranta Yawmul Baraka, ranar albarka, ana kiranta Yawmul Sa'ar, ranar ɗaukan fansa, ana kiranta Yawmul Idullahi Akbar, rana ta idi na Allah mafi girma. Me yasa? Rana ce wadda wani daga cikin manyan masoya Allah maɗaukakin sarki, Fairuzun Nahawand, Shuja'ul Mu'min, Abu Lu'lu'u radiyallahu anhu, ya farke cikin ɗaya daga maƙiya Allah, Alla'ini min fawqi sab'i samawat, wanda ke tsinanne daga saman bakwai, aduwullah wa aduwwul wali al-mal'un bi nafsil jalil, gasib haqqi Abi Turab al-murtad al-murtab, Umar bin al-Khattab. Wannan rana rana ce.
Kun ji, duk Umar ne ya cancanci wannan. Duk sunayen ne. Saboda haka wanda yake karanta littattafan su Shi'a ya sa akwai rana ta musamman da suke warewa, ranar farin ciki da mutuwar sai na Umar, wanda aka zo aka kashe shi a masallaci, ɗakin Allah. Wanda ya kashe shi shine radiyallahu anhu, wanda aka kashe shine tsinanne. Sannan wanda aka kashe fa, ai yanzu maganar da nake fa, suna tare da Annabi, ga Annabi gashi, amma an zo an rabawa Annabi tsinanne a maganar shi. Haka ne mana, eh?
Allah ya saka da alkhairi, saboda malam wannan ɗabi'a wannan Falasɗinawa.
A'a, ai ban so ka ɗauko wannan maganar, Malam Mutar. Ina sanane banza da ita, na ƙin magana da ita. An fahimta yi? In dai yaƙar kafare ke sawa a goyi bayan wata al'umma, su fa sahabban nan tare da Annabi suka yaƙi kafiran nan. Har Allah ya ce: "Qad kana lakum ayatun fil fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukra kafiratun yarawnahum." Amma tare da su sun yaƙi kafiran, kuma tare da Annabi suka yaƙi kafiran. ‘Yan Shi'a ba su ji ya kamata a goyawa sahabban Annabi baya ba. To su kafiran da suke faɗa yanzu da su sun kai kafiran da Annabi ya faɗa da su ne da sahabbai? Don ba sa jin cewa su ma sahabbai kafirai suka yaƙa, ba su ji cewa ya kamata a ɗaga wa sahabban nan ƙafa ba, a so su, a ƙaunace su don sun yaƙi kafirai. To su ma yanzu sai me? Saboda duk kallon da suke wa sahabban Annabi da suka yi faɗa da kafirai, su ma yanzu dan suna rigima da wasu, wannan ma'aunin da suka auna mu ma da shi muka auna musu. In suna kallon su sun yi faɗa da kafirai mutanen kirki ne, to mu ma muna kallon su mutanen kirki. In suna kallon su a matsayin mutanen banza ne, to ma'aunin da suka auna mu ma da shi muke auna musu yanzu. Ko ba shi kenan ba? Mu je littafi, mu je karatu. To shine kaga malam yake cewa: wa amma tasawufu faqad zahara wa nasha'a. Amma sufanci ya bayyana, ya taso fi sufufi zuhad wal ubadi, a cikin sahu na zuhad da ubad. Wa qad Arafa al muslimuna az-zuhda wat ta'abbuda. Ma musulmai sun san zuhudu da abin da ake cewa mutum ya kallafa ma kansa ma bauta ma Allah fi me fi hadayar Rasul sallallahu alaihi wa sallama, tun a shiriyar manzon Allah, wa hayatihi al'amaliya, da rayuwar Annabi ta ainihin wato aiki. Musulmai sun san wannan. Idan ana maganar zuhudu, wannan abu ne wanda yake ainihin wato sananne. Sannan zuhudun nan, shi kansa malam mai zuhudu ya riga ya yi bayani da kansa cewa menene zuhudu. Thumma fi ta'alimus sahabati, sannan a cikin karantan wasu sahabbai, wasiratihim, da sirarsu, wa kada man tabi'ahum, haka waɗanda suka biyo bayan su. Wa kana zuhuduhum, sai ya kasance zuhudunsu ya kasance akan me?
Wa kana zuhuduhum, sai kasance zuhudun su, la yakhruju an khulasatil manhaj al-islami, bai fita daga manhaji, khulasa na manhajin musulunci al-islami, na musulunci, wal akhlaq as-samiya, da ɗabi'u waɗanda suke maɗaukaka, allati yaɗu ilaiha, wanda musulunci kira zuwa gare ta. Wa qad malan nasu, mutane sun karkata ammatan gabaki da ila zuhadi wal ubadi, zuwa ga wanda ake ganin su masu zuhudi ne sannan kuma suna da ibada, wa taqririhim, da kuma tabbatar wasu, wa muhawalati liktida'i bihim, da kuma ƙoƙarin koyi da su wayanda ake ganin zuhadu ɗin ne, wa kasbi mawaddatihim, da kuma ƙoƙarin ya za a yi aiki don samun soyayyarsu, wa khasatan, musamman ma ba'da asar linfitahil maddi, bayan zamanin da aka samu abin da ake ce masa infitahil maddi, shine taghayyurul wajhil mali wal iktisadi, lokacin da fuska na tattalin arziki da dukiya yake canzawa, wangimasi, da kuma nitsewar kasirin, wangimasu kasirin min alwulati, da nitsewar da yawa daga cikin jagorori, wal hukami, da shugabanni, fi malazid duniya, a wajen abin da ya shafi jin daɗin duniya. Sai yake cewa wata wasu, da kuma yalwatawa, fi zinatiha wa zukhrufiha, a cikin kwalliyarta da ƙawarta, lokacin da mutane suka zama haka. Wa kullama kasara fil mujtami'i tullabid dunya, lokacin da yawaita a cikin mutane masu neman duniya, wa tawassa al hukam wal wulatu, shugabanni da jagorori suka buɗa suka yalwata, fi duniyahum, a cikin duniyarsu, wa azza wujudu zuhad wal ubad, ya zama ya yi wuya samun masu zuhudu da waɗanda suke masu ibada ne. Me zai biyo ba? Wa qalla adaduhum, adadin su ya karanci. Kullama zada hubbun nasi, lokacin da mutane san su ya ƙaru, wa mailuhum, da karkata su, ila zuhudi wa zuhadi, zuwa ga zuhudu da masu wato gudun duniya din, lima fi siratihim, saboda abin da ke cikin sirarsu, min suratin sadiqa, na sura ta gaskiya, min hayati salafi hadhihi al-umma, daga rayuwar magabatan wannan al'umma. Lidhalika in dassa al-munharifuna fi sufufi zuhadi, da wannan ne sai ya ba da dama. Da aka ga ai ta kanta kalmar zuhudu babu wani mutum da yake kin ta ku. To sai dai ya danganta da yadda kowa ya fahimci menene zuhudu. Da lokacin da suka fahimci wannan abu ne da zai ja hankalin mutane, sai su wayannan mabannatan sai suka shigo wannan sahun, sai suka dasa guba fi sufufi zuhadi wal ubad wal nusaki, a cikin sahun wa'inda ake ganin zuhadu ne da kuma al ubad ɗin nan da masu ibada, muzhirin at-tazahhud wat ta'abbuda, suna bayyanar da da'awar gudun duniya da da'awar wato ƙoƙarin bauta ga Allah. Wa mubdinina inhirafatihim, suna ɓoye karkacewarsu, wa madhhabahum, da kuma mazhabarsu al-mukhtalifa, wacce take sassaɓawa, ra'a hadhihi al-akhlaqi wa ra'a hadhihi al-akhlaqi, bayan wa'annan ɗabi'un, wasifati, da kuma sifa allati taqabbalaha ammatun nas, wacce gabaki ɗaya mutane kowa da kowa yake karɓa. Wa kana ar-rafidatul munharifuna, sai zaman tun yan shi'a karkatattu, mimman dassa fi sufufi zuhadi, suna daga cikin wanda suka zo suka kafa guba a cikin sahun sufaye, ba'da hayatin hafila, bayan wata rayuwa wacce take da cike bil urfi, da tsanani, wasaurati, da zanga-zanga, su ɗan shi'an kenan, bayan rayuwar da suka yi da tsanani a baya, rayuwar da take cike da zanga-zanga, wal khuruji, da yin tawaye, alal hukami, akan shugabanni, liqamati dawlatin lahum, saboda ƙoƙarin sai sun tsayar da daula irin tasu. To bayan da suka yi zanga-zanga, suka yi tawaye ga shugabanni don tsayar da daular shi'anci, suka ga abin bai yiwu ba. To daga baya sai suka ga cewa bari ya kamata su canja ainihin wato salo. Ku lura da yanayin ƙasar nan da kyau. Na faɗa muku na ce yanzu duk wanda ke so ya samu karɓuwa a idan mutane, to ya zo da wa'azin cewa gwamnati ta zalunci mutane. Kuma duk wanda suka zo da muguwar aƙida, kaso 10 To bakwai za ka ga da caccakar gwamnati suka fara. Sai sun karɓi a wajen mutane, to wannan sai ya ba su dama. Daga baya sai su jiyo duk muguwar aƙidar da suka ɗauko, sai su cusawa mutane ita. Ka duba da kyau ka gani. Sannan kuma ba wanda ya iya karɓo haƙƙin har yanzu. Eh, ba ko wanda ya karɓo, ba wanda ya karɓo haƙƙin har yanzu. Kuma da ka koma zagin mutane da caccaka shugabanni ba tare da ƙa'ida ba, to shikenan, yanzu nan za ka bayyana, jahilai za su naɗa ka, za a ce kai ne sarkin yaƙin ƙasar Hausa na ƙwato haƙƙin talaka. Yanzu yana nan nasa ma naɗi ko? To da suka yi zanga-zanga, suka yi tawaye ga shugabanni don tsayar da daular, wannan bai ba. To bayan wannan tsananin da suka ɗauka na rayuwa mai tsawo, fa innahum lamma ra'aw, yayin da suka ga fashilahu, raunin su, wa batshal hukami bihim, da yadda shugabanni suke ɗaukar mataki na damƙa a kansu. Ka ɗauki nan Najeriya ai ka gani, da suka zo farko ba cewa suka yi karatun boko da aikin gwamnati haram ba ne? Eh, dagutanci ne. Mutane nawa ne suna jami'a aka sa su suka yaga takaddunsu? An yi haka ko ba yi ba? To sai da suka ɗauki wannan hanyar ta fito na fito da waye da waye, da suka ga ba za ta yi ba, da an yi lokacin da mu'uzaminsu ko zaɓe ba sa yi. Har yanzu akwai wanda ba sa zaɓa. To ai ka san da yake su ma yanzu ƙungiya ƙungiya ne. Akwai wanda sun kafa ƙungiya yanzu sun shiga cikin abin da Malam Abubakar Gumi ya hango tun farko, Allah ya ji kansa, na gyara a ƙasar nan. Ya ce a tashi a yi karatu, harkokin nan a shiga. Don ya ba da misali a ɗabbaƙance, ya ɗauki 'ya'yan shi wasu a ciki ya sa su aikin soja. Bayan an tafi ba, wasu suka gano hanyar da Malam Abubakar Gumi ya gano ba alheri ba ce. Kar a shiga aikin gwamnati, kar a yi karatun boko, haramun ne, a yaga takardun. Suka sake mayar da mutane baya. Sai da aka koma baya sannan su ma suka gane sun yi kuskure. Sai suka sake dawowa ciki yanzu. Wanda suna nan. To zaɓen ne ma nan gaba waɗanda ba sa yi su ma sai an taɓa za su gane cewa sun yi kuskure. Kamar yadda wasu yanzu a cikinsu da dama suna yin zaɓen. A ƙungiya za ga in su wani sun ce ba za su yi ba, za su zo su zauna da ɗan takara a yarjejeniya, za su zaɓe shi, za su goya mai baya. In ya ci, ga abin da zai yi mai, ga abin da zai musu. Ana yin wannan. An fahimta yi. To shine malam yake cewa laja'u ila zuhudi, to sai suka laɓe zuwa ga da'awar zuhudu, wanda su sai suka dasa guba fi sufufi zuhadi, a sahun zuhadi, masu zuhudin, libassu sumumihim, dan yaɗa gubar su, wa rafdihim, da rafidancin su, baina ammatin nasu, tsakanin gama garin mutane. Yu'akkidu zalika al-haqa'iqu tarihiyya, haqa'iqu na tarihi, ba a mataki na duniya ba ko a mataki na Najeriya, zai tabbatar maka da haka. Farko da an yi lokacin da in ka ce wa mutum ɗan Shi'a ne, kuka zai yi. In ka ce wa mutum yana zagin sahabbai, sai kun yi faɗa da shi. Amma yanzu wannan abin ya bayyana ko bai bayyana? Ya bayyana. Allati bayyana, wacce ta bayyana awail sufiya, farkon sufanci, wa madatti sadihim, da kuma tsawon lokacin saduwar su bi shi'ati, da Shi'a, wa tashi'u, da shi'anci. Wa yu'akkiduhu aidan al-mailu, zai karfafi wannan shine karkata, bizuhudi, zuwa ga zuhudu, bi ma'anahu al-basit, da ma'anarsa ta farko mai sauƙi, ila al-inhirafi, zuwa ga karkacewa, alladhi intaha ilaihi zuhudul mutasawwifa, wanda sufancin waɗanda suka yi da'awar sufanci daga baya kai zuwa gare shi. Wastiqlal tasawuf, da kuma cin gashin sufanci, bi zuhudul munharif, da zuhud wanda yake karkatacce, wa bi ulumin, da wasu ilmin maka takhussuhu, wanda sufayen suka keɓanta da shi, wa tuqusin, da wasu ibadu, da wasu sha'air, shine tuqus, sha'air, wa atifal wa ibadatun, wasu sha'air wanda nasu ne suka keɓanta da shi, da wata ibada. Mun ba da misalai a nan gurin ko dan wazifa ibada Ce da ita kanta kowace ɗariƙa za ka samu ibada ce mai zaman kanta. Su suke sa mata sharaɗi da lokaci da adadin abin da za a yi. An fahimta yi? Tumayyizu, wacce za ta bambance shi anil islami, dangane da musulunci, wa ahlihi, da mutanen musulunci din. Wa yu'akkiduhu, zai ƙarfafa wannan, al-ittisal wal ittifaq, saduwa da haɗuwa, fi hadhihi al-ulum, a cikin wa'annan ilmin mukan, wa tuqus, da wa'annan sha'air ɗin, baina sufiyyati wa shi'a, tsakanin sufaye da shi'anci. An fahimta ai? Za ka yi mamaki ai, ko yanzu za ka ga ko waɗanda za su faɗa, za su ce maka duk irin taɓargazar da 'yan shi'a za su yi, to su fa sun fi kusa da 'yan shi'an sama da mu. An fahimta yi? To mu ba za mu faɗi wannan ba, tunda Allah ya ce wa annabi: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tabu." In wasu mutane dan sun kore ku daga ɗakin Allah, sun hana ku shiga, kada ya sa ku ku ƙetare dokar Allah ku ce ba za ku ba. Ba zai yi ba. Ba a yin haka. Shi yasa sai ka ga ana iya haɗuwa ai maulidi, sai a ce wai san ahlul bait ya haɗa kowa, ya bai san ahlul bait uhu. Eh, amma awail sufiya, amma farkon sufanci. Kuma ku lura da ke wannan dassin da malam yake faɗa cewa suna yi, ai a nan ƙasar ta bayyana mutane da yawa wanda farko suka yi da'awar sufanci, amma kuma suna ɗauke da riga ta shi'anci. Ana samu ko ba a samu? Su ma 'yan ɗariƙun sun san ana samun haka a cikinsu. Akwai mutane da yawa a cikinsu yanzu ɗauke da riga ta sufanci, amma kuma sun san ƙarya ne, ba sufaye ba ne, ‘'yan waye? ‘Yan shi'a ne da rigar sufanci, wanda su ake ce musu ‘yan shi'a ɓoyayyu, waɗanda suke rayuwa a tsakiyar musulmi. To shine sai malam ya ce: amma awa'il sufiya alladhi zahara, farkon sufa wanda ya bayyana, wasfu tashayyu muqtarinan bi asma'ihim, wato sufan sifa ta tasawuf wanda ya gwamu da sunayen su, li awwal marra, a farkon lokaci, fi tarikil muslimin, fa hum thalathatu nafar, nau'i uku ne. Al-awwal Abu Hashim al-Kufi, wanda wannan ya rasu hijira 150. Tarjama lahu Abu Nu'aym al-Asfahani a cikin Hilyatul Awliya a mujalladi na 10, shafi 225, yayi tarjamar sa. Wa addahu, ya ƙirga shi, min al-awliya, yana cikin waliyyi. Wa wasafahu biz-zuhd, ya siffanta shi da cewa yana da zuhudu. Wa naqala ba'da aqwalihi, ya naqalto wasu maganganun shi, wa ahwalihi, da halayensa. Lam yadhkur lahu isman wala nasaban, bi ambaci sunansa ba ko nasaba, siwa fati Abu Hashim az-Zahiri. Kama lam yadhkur sanata wafatihi, kama yadda bai faɗi wace shekara ya rasu ba. Wa tarjama lahu Abdurrahman al-Jami' as-Sufi fi kitabi Nafahat al-Unsi. Wannan malamin Abdurrahman al-Jami yayi tarjama shi Abu Hashim al-Kufi, wa huwa bil Farisiya, wannan littafin da Farisanci aka rubuta shi. Kun san akwai malaman da suke da yawa suna iya rubutu da Larabci, amma suna jin yaren Farisa. Wa qala, ya ce: inna Aba Hashim al-Kufi awwalu man du'iya bis sufi, shine farkon wanda aka fara kira da sufi. Walam yusamma ahadun qablahu bi hadha al-ismi, ba a kira wani da wannan sunan ba kafin shi. Wa zakara al-Jami'u annahu kana mu'asiran, shi wannan Abdurrahman al-Jami ya ambaci cewa yayi zamani li Sufyan as-Sauri, alladhi qala fihi, wanda shi Sufyan as-Sauri ya faɗa, ya ce: laula Abu Hashim, ba dan Abu Hashim ba, ma arabtu daqa'iqar riya'i, da abin da yake yana da zurfi wanda yake da alaƙa da riya da ban sani ba. Naqalahu mu'arraban an al-lughati al-farisiyya ash-shaykh Ihsan al-Ilahi Zahir rahimahullahu ta'ala fi tasawuf, al-littafin shi Ihsanul Ilahi Zahir, tunda mutumin Pakistan ne, yana cikin ɗaliban jami'ar musulunci ta farko lokacin da aka gina ta. Ihsanul Ilahi Zahir mutum ne mutumin Pakistan, amma Allah subhanahu wata'ala ya bashi wato ƙarfin fahimtar Larabci ta yadda ko Larabawan da aka haife su a Larabci ba za su nuna wa Ihsanul Ilahi Zahir ta abiri da Larabci ba. Wannan yasa gaban Larabawan duniya irin su Saddam su waye, Ihsanul Ilahi Zahir yana iya miƙewa yi magana. So shi yasa Yana cikin kuma ɗaliban su Bin Baz na farko sanda aka kafa jami'a. Wa Dr. Kamil Ash-Shaybi fi as-silatu bayna at-tasawuf wa at-tashayyu, a mujalladi na 1, shafi 290 da 291. Lokacin da ya gama jami'a ya koma Pakistan, akwai littattafan Shi'a. In yana reference da su, in ya ce akwai littafi kaza, kawai sai ce, sai mutane su ji shaguna, sai su bincika, sai su siya, sai su duba, sai su ga abin da ya faɗa. Akwai na Larabci, akwai na Farisanci. To shine da suka rasa yadda za su yi da Ihsanul Ilahi Zahir, ai abin da suka yi, mun sha faɗa cewa ko yanzu kai searching a Google Ihsanul Ilahi Zahir, za ka gan shi da wata dogo hula yana sawa irin ta masu tuwo. Ka san mutum ya zama dakta akan tuwo, ba sana sa fararen kaya da wata dogo hula ba? Eh, daktan tuwo, eh, chef ko. To da ka gan shi da wata dogo hula irin ta daktan tuwo ɗin nan, irin ta yake sa saboda mutumin Pakistan. To da suka rasa yadda za su yi da Ihsanul Ilahi Zahir, wanda tun a wancan shekaran, tun ana ƙasar na Mai Zare, laccocinsa na Larabci ke zuwa mana, muke siya muna kunnawa a rediyo mu muna ji. Kuma mun fa'idanci da abubuwa da dama a wancan lokacin sama da shekara 25. Kuma daga wancan lokacin kusan ka iya cewa duk wani mutum da yake wa shi a raddi a duniya a yanzu, to iyali ne na Ihsanul Ilahi Zahir. Ya yi rubuce-rubuce da wallafe-wallafe a kansu, kuma ya yi a kan sufayen. To da suka rasa yadda za su yi da shi, sai aka kawai abin da za a yi, a masallacin da yake karatu, yan Shi'a suka je suka sabon a masallacin. Yana cikin karatu ba mai tashi da shi. Su kuma shikenan. Wannan shine abin da yana daga cikin abin da ya haifar da rigima tsakanin Ahlus Sunna da yan Shi'a a Pakistan. Lokacin da aka kasa yin faɗan hujja da hujja, yana karatu a masallaci, sai suka zo suka dasa bam a masallaci. Kuma ko a nan kun san an yi lokacin da ba kowa ke iya magana akan yan Shi'a ba. In ka yi magana akan su, har gida za su je su ɗauke ka dan raini da wulaƙanci. Ba za ma su maka hukunci ba, sai sun ɗauke ka sun kai ka markas ɗinsu. A markas ɗinsu za su yi su hukunta ka. Da an yi wannan anan ya sa mutane ba su san in Shi'a ba. Na rantsi maka da Allah, kana Ahlus Sunna, ran da duk ɗan Shi'a ya samu dama a kanka, na rantsi maka da Allah, da baƙin ciki zaka mutu. Dan wallahi sai sun maka abin da ko Yahudu da Nasara ba za su yi maka ba. Eh, na sha faɗa na ci yanzu da yawa ba su san cewa a cikin aƙidin Shi'a ba, idan ɗan Shi'a ya zo sallatar gawar Ahlus Sunna, ko kun san abin da ke cikin Usulul Kafi da littattafansu, abin da aka koya musu na addu'a? Maimakon su yi addu'a gare ka Allah ya ji kanka, addu'a ta su tsine maka za su yi akan gawarka. Wannan duk yana rubuce, ni na karanta. Eh, anan ma mun karanta, na karanto, na ce gashi abin da ke rubuta da littattafan mutanen nan. Eh, dama sun ce su kabbara guda huɗu. Yanzu ba mazhabar Malikiya kabbara huɗu ake ba a sallah? To sun ce dama duk wanda aka mai kabbara huɗu a sallar jana'iza, to sallar munafikai aka mai. In ka baka so ai maka sallar munafikai, yadda sallah guda biyar ne a jam'a a dare da wuri, to kabbara biyar ya kamata a yi maka a sallah. Da an zo kan gawarka aka yi maka kabbara guda huɗu, to alama ne ke nuna cewa tun daga yi maka kabbara guda huɗu ya tabbata kai munafiki. Haka suka faɗa. To yanzu dan Allah, wanda akan gawa kama in yazo zai maka sallah, addu'a yake roƙon Allah ya cika kabarinka da wuta, Allah ya haɗa ka da macizan lahira, Allah ya haɗa ka da kunamun lahira, wannan ne kake tsammanin wai ya samu dama akan ka ya tausaya ma? Ka mutu ma bai ji tausayin ka bai ce Allah ya ji kanka, bala'i yake roƙon ma Allah ya cika kabarinka da kunami da macizai. Eh, shi da kake tsammanin wani ya samu dama a rayuwa ya tausaya ma? A Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan kenan. Wa qad zakartuhu ko zakaratu al masadir shi'iyya, masadir na Shi'a sun ambace shi, wa wasafatu, ta siffanta shi cewa bi annahu muhtari'un at-tasawuf, cewa wannan ƙirƙirar sufanci yayi.
Wa annahu awwal man summiya bi hadha al-ism, shine farkon wanda aka ambata da wannan sunan. Wa annahu tad'a hadha al-mazhaba, ya kirkiri wannan mazhaba ne li ikhfa'i aqidatihi al-khabisa, dan ya ɓoye aqidar sa mai muni, wal isarati littirabi, dan ya motsar da rudani fi dinin Islami, a cikin addinin Musulunci, thumma yat'anu fihi, sannan kuma ya zo ya saki addinin Musulunci. Wa yattahimunahu, suna tuhumar sa bi anwa'il kufr wa zandaqa, da nau'i na kafirci da zindiƙanci, kal hululi, kaman maganan Allah na sauka ya haɗe tare da ɗan adam, shine wal ittihadi. Wa annahu kana umawiyyan, cewa wai kuma shi Banu Umayya ne. To wannan magana cewa Umayyan ne, malam zai zo yi magana akan ta. Wa jabariyan, sannan yana da aqidar jabariyanci fi zahir, a zahiri. Wa batiniyan, sannan yana da aqida ta batiniyanci. Kun san akwai 'yan Shi'a batiniya. Sannan wa dahariyan fil batini, in an ce mutum dahari, wanda ke cewa in an mutu shikenan, wa qalu ma hi wa qalu in hiya illa hayatud dunya, illa in hiya illa hayatud dunya namutu wa ma nahnu bimab'usin. Sun ce kawai rayuwa in an mutu shikenan, maganan za a tashi bata ma taso ba. Wa annahu waradat anhu ahadithu kathiratun, hadisi sun zo da yawa daga gare shi, ya ta'anu fiha, yana suka alal a'immatil ma'sumin, akan a'imma ma'sumai. Wannan ya ce as-silatu bayna at-tashay wa tasawuf, juz'i na 1, shafi 290 da 291. Wa yadhkuruna, suna ambata cewa anna imamuhum as-sadiq, Imam Jafar as-Sadiq, kad su'ila, an tambaye shi an halihi, akan halinsa, fa qala, sai ce innahu fasidul aqida jayyidan. Shi wannan Abu Hashim al-Kufi ɗin nan yana da aqida batacciya. Sai ya ce wa huwa alladhi ibtada'a madhhaban, shine wanda ya kirkiri mazhaba, yuqal lahu, ana ce masa at-tasawuf, sufanci. Idan kana karanta littattafan Shi'a, kusan duk hukuncin da 'yan Shi'a suka yi ma Ahlus sunna wanda suke kiran kansu salafiya, shine fa hukuncin da suka yi masu sufayen fa. Sai ya ce wa ja'alahu, ya sanya shi mafarran, wajen gudu, li aqidatihi al-khabisa, ko wa fi riwayatin wa ja'alahu maqarran, ya sanya shi matabbata da nafsihi al-khabisa, garansa. Wannan al-Isna Ashariya fi radd ala sufiyya lil Hurr al-Amili. An fahimta yi? Shi wannan Hurr al-Amili malamin dan Shi'a ne. To kaga tunda wannan littafi ne malam ya kafa hujja da shi na Shi'a ne, al-Isna Ashariya fi radd ala sufiyya na Hurr al-Amili, a shafi na 33. To yanzu ma kana iya bincikawa a Google, kana iya samun littafin a PDF. Littafi ne sukutun Hurrul Amili ya rubuta raddi akan sufaye. Wa yanussu, yana na tabbatarwa Muhammad Baqir al-Kuwansari ash-Shi'i Sufi ala anna awwala man abda at-tasawufa, farkon wanda ya fara kirkirar. In an ce al-ibda, shine huwa al-qudratu ala intaji afkari, mutum yana da iko wajen ya samar da wani tunani kuma tunanin ya sakamako. Sai yake cewa huwa, shine Abu Hashim al-Kufi, wa wada'a tariqat at-tasawuf, ya sanya tariqa ta sufanci, wa bana al-khaniqata lit-tasawuf, ya sannan ya gina inda zai zamanto matattara ce ta sufaye. Fasta'amala lafz al-ibda'i, sai amfani da lafazi na ibda'i, limailihi al-azim, saboda karkatar sa mai girma, ila tasawuf, zuwa ga sufanci, li yajma'a, dan ya hada, baina sharraini, tsakanin sharri guda biyu, azimai ne babba, wa nahilataini fasidatayn, da kuma aqidu guda biyu na banna, at-tashayyu wa tasawuf, shi an ci da sufanci. Wa qad zakara, ya ambaci Aba Hashim fi ma'arad al-madh was sana'i, a ma'aradi na yabo, wa dalika asna'a dhikrihi, wannan a lokacin da yake ambatansa ya ambaci nubzatan, wani yankin, mimma jama'ahu, cikin abin da ya tara, min kutubil awa'il, na littattafan mutanen farko, wa ma waqafa alaihi, da abin da ya tsayo akan su, min al-awwaliyat min kutubil akhbari, na littattafan wa'annan ake ce musu al-akhbar, na labarai, wa tawarikh al-mu'tabara, da tarihi wanda ake lura da shi. Fa zakara Aba Hashim ala annahu awwal man abda'a at-tasawuf, sai an ɓaci wannan Abu Hashim din shine farkon wanda ya fara tunani wajen kirkirar abin da ya shafi amfani da kalmar sufanci, bayan da abin da aka san shi su da shi shine zuhadu.
Wa yadhharu li, wannan ya zo cikin Raudatul Jinan fi ahwalil ulama'i was sadati a mujalladi na 4, shafi 183. Bayan da malam ya gama sai ya ce wa yadhharu li wallahu a'lam anna shi'ati qad iktaru, in shi'a sun zaɓi Aba Hashim al-majhul, wannan Abu Hashim ɗin da yake majhul haɗa, li yaj'alu minhum muqtara'a tasawuf, dan su sanya shi ya zamanto kaman shine wanda ya ƙirƙiri sufanci, wa wadi a mazhabihim, sannan shi ya ƙirƙiri mazhabar sufaye ɗin, tabri'atan li anfusihim, dan su kuɓutar da kansu, wa aslafihim, da magabatansu, min an yusufu bizalika, saboda ka a siffanta su da wannan, wa taqiyatan minhum, da kuma taqiyya daga gurin su, wa tamyihan ala nas, dan su koyi wa mutane. Wa illa fa shi'atu yadhkuruna fi mashayikhihim wa ulama'ihim, in ba haka ba ai in shi'a suna faɗa a cikin malaman su da shehunan su, man kana mutasawwifin, wanda yake sufi ne, wa man kataba, da wanda ya rubutu fi tasawuf, a cikin ilimin sufanci, wa yu'azzimunahum wa yuqaddirunahum, suna girmama su, suna kaddara su, bila ayi taharrujin, ba tare da kowane irin jin nauyi ba, min hazal wasfi, daga siffanta su da wannan sifar din. Kama yadhharu li aidan, kaman yadda ya bayyana gare ni in ji malam, anna sababa kiyarihim, sababin zaɓin su, li Abi Hashim wattihamihi bil kufri, ga shi wannan Abu Hashim ɗin, suka ce shi ya ƙirƙiri sufanci, suka dina shi, suka tuhumce shi bil kufri wa anwa'iz zandaka, da kafirci da nau'i na zindiƙanci, li'annahu kana sunniyan muta'assiban, saboda shi Abu Hashim ɗin nan ya kasance ahlus sunna ne, kuma wanda suka san yana da ta'assufanci akan sunna. Wa rubbama kana mu'adiyan li shi'a, kai wani lokaci sun san ma yana da adawa da yan shi'a, wa tashayyu, kama ashara ilai ko kama asharu ilai, kamar yadda suka yi nuni zuwa ga wannan. Wa li'annahum qad wasafuhu bi annahu kana umawiyyan, saboda siffanta shi da suka ce ya kasance umawi. To shine malam sai ya ce wa min al ma'lum, abu ne sananne, annal umawiyyata, ita umawiyya, lam takun madhhaban diniyan, ai bata taba zama mazhaba ta addini ba. Dala Banu Umayya ba kabila bace? Eh, to yaushe ta zama mazhaba ta addini da za a zo wasafa mutum a ce umawiyyan, ba ana nufin nisba zuwa ga kabilar ba? Hatta yusafa ahluha, har sai an siffanta ma'abuta ita, bizandaqati wal kufr wal ilhadi wa ghairi zalika, zuwa ga sufa zindiƙanci da kafirci da wani wannan. Walakin ar-rafidata, sai dai yan shi'a, yusammuna ahli sunnati wal jama'a, suna kiran ahli sunna bil umawiyina taratan, wani lokaci sai su kira ahli sunna sai su ce musu umawiyyin, wa bil usmaniyina taratan, wani lokaci sai su kira sai su ce musu usmaniyyin. Yanzu ma sun ƙara, in sun same ka kana difa'i akan sai na Abubakar, sai su ce bakariyin, da ma'anan magoya bayan sai na Abubakar. To kaga wani lokaci su ce maka al'umawiyina ko al'usmaniyina ko al-bakariyina ko al'umariyina. Wala da suna faɗa a yanzu a wannan zamanin, suna me, suna faɗa wannan a wannan zamanin, ila ghairi zalika, zuwa wannan min al-alqab allati tarauha, zuwa ga alfatsun da suka ƙirƙira, wa atlaquha ala man khalafahum, sai su ƙirƙire ta akan wanda ya saba musu. Yanzu Hasanullahi Liyari, a lokacin da wasu ke ganin bai dace ba a ce kaza, shi yana nan yana faɗa cewa Ariel Sharon na Isra'ila in yana da kare, to ba Ariel Sharon ba, karen Ariel Sharon ya fi Abubakar da Umar sau 1000. Ba ma fa shi Ariel Sharon nan ba fa, shi an fa, a'a, karen Ariel Sharon in yana da kare, to karensa ya fi Abubakar da Umar sau 1000. Haka suke faɗa ma. Eh, saboda haka da yawa daga cikin mutanenmu, duk mutumin da kaga yana rara gefe akan shi a to ɗan biyu: ko jahili ne bai san su ba, ko kuma azzalimi ɗan son zuciya. Bai fita daga ɗan biyu. Mu kuma wallahi ba su isa ba, sun san cewa mun san su. Eh, Yanzu satin da ya wuce akwai ayoyi yanzu da wani malami ya rubuta wanda suka yi taharifinsu ta fuskar lafazi da ma'ana. Wata rana za mu ɗauko littafin, zan zo in ba ku misalai, ko da misali 100 ne cikin abin da ya rubuta. Yanzu ta yaya za a yi musulmi ya tasawurin Allah ya faɗa a Ƙur'anin ya ce wa ƙala Allah, Allah ya ce, la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kar ku riƙe abin bauta guda nawa? Inna ma huwa ilahun. A tafsiri a rubuta, 'yan shi'a zo su rubuta cewa Allah ya ce la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Ilahayn ithnayn, wai Allah na nufin kar ku riƙe Abubakar da Umar. Inna ma huwa ilahun wahidun, abunda za ku riƙa ƙwaya ɗaya shine Ali bin Abi Talib. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i wa yanha 'anil fahsha'i. Allah yana hana ku alfasha, wal munkari, da munkari, wal baghi. Sai su ce Allah yana hana ku alfasha shine Abubakar, wal munkari shine wa? Umar, wal baghi shine Usman. Walakin Allah habbaba ilaykum al iman, sai shine Ali bin Abi Talib, wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra. Allah ya ƙi muku kafirci shine Abubakar, wal fusuqa shine Umar, wal isyan shine. Haka fa yake a rubuta a littattafan mutanen nan fa. Eh.
Na'am.
Wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira, tace wa kana al-kafiru shine sai na Umar, ala rabbihi shine Ali bin Abi Talib. Haka to irin waɗannan misalan suna nan, za ka samu suna da yawa. Yanzu in ba arni ba, waye zai zo? In Allah ya yarda, in ban manta ba, sati mai zuwa sai na zo da littafi na karanta muku a nan gurin, ka ji wannan sifa. So rigima ce ake yi, wanda bai da alaka da karatu da ilimi, wannan hayaniya ta duniya ita yake biyawa, bai san me ake ciki ba. Allah ya tsare mu da ilimi da karatun da ran da zan gano cewa Abubakar mutumin banza ne, ni ne mutumin kirki. To wannan karatun Allah ya tsare mu da shi. Karatun da za mu yi mu gano cewa Abubakar da Umar da suke tare da Annabi kwance a kabari, mun gano mutanen banza ne, mu da muke rayuwa mutanen kirki ne. To wannan karatun Allah ya tsare mu da wannan karatun ko ka. To shine sai ya ce wa atlaqu ala man khalafahum min ahli al-haqq fi rabbihim wa kufrihim. Sai su yi talaqin wannan sunan wanda ya saba musu a shi'ancin su a cikin ma'abuta gaskiya, ko su ce muku umariyina, ko su ce muku bakariyina, ko su ce muku umawiyina, ko usmaniyina. Haka za su ɗauko suna su mammakala muku, haka suke yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma kuka kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.